Ai kwanan na ga bunsuru da babban riga. Wallahi, bunsuru da babban riga ya hito yana cewa ai shi wai wannan wanda ake mazargi a Kano ana cewa ya yi ɓatanci, ya ce ai korewa ne yake yi.
Are kuwa.
Ya ce ya za a yi haɗa abin da na Abdul Jabbar? Na ce ikon Allah. Abdul Jabbar da ya yi ta nanata muku yana cewa ku yi abun nan dan Allah, korewa yake yi, amma wai sai ya ce shi wancan ai korewa yake. Ya ce tunda ya riga ya kore, komi ya danganta, ya ce ai ba matsala tunda korewa ce. To da Allah na Abdul Jabbar ina so ku saurara dan ka gane ba su tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Eh, bari ka ji da Allah, ku saurara da kyau.
Wallahi lazim kuka nake. Ya za a yi littafan nan su ne rayuwarmu, a kansu muka ginu, har yau da su nake addini har gobe. Illa abin da na gan shi sahihi ciki da bai karo da sharaɗin manzo Allah ba nake ɗaukar sa. Ba ni da farin ciki ko misala da zatin wannan abin da nake gani. Mu yi abin nan na tsakani da Allah. A ɗau misali topic na farko, sun ce na ce an mai da annabi kamar yanzu da yake cewa na ce kawali, na ce kamar, ban ce kawaliya. Annabi ya girmama kamar kuma korewa nake, kuma kalmomin da aka faɗa shin mi a
To nan shi ba ya ce korewa yake yi ba? Ai shi ma wancan cewa ya korewa yake. To abin da ya kore ya ce misali ne ya buga kamar ya ce kuma korewa ce yake yi. To me bambancin shi da na wancan mutumin?
Babu.
Shi ma misali ne ya buga. Saboda haka kawai dukkan su baki ɗaya sun zo buga misali ne, sun samu kuskure wajen buga misali. Saboda haka duka a sallame su.
Haka ne.
Duka in dai adalci za a yi, ka ba kowa cikin su duka, kowa ya zo buga misali ne ya subuta baki wurin buga misali. Saboda daraja irin ta manzon Allah, misalin da bai kamata a yi da shi ba. To shikenan duka sun samu haka, a sake su, kowa ya tafi, kowa ya ce masallacin shi ya kama harkokin shi. Amma duk sanda aka saki ɗaya aka bar ɗaya cikin su, wallahi an yi zalunci.
Gaskiya ne.
Amma ka ce wai korewa ke shi kuma wannan ba korewa ke. Kai yanzu duk batsar da kai kwanaki kai shi wannan bunsuru mai babbar riga, bunsuru da babbar riga, abin da ya faru shine shi fa samari yake tunzurawa, yake gaya musu cewa lalle su sani yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda.
Tabbas.
Yawun bakin budurwa.
Ya yi magana.
Yau da cewa ya ango ya gaya mawa ya ce yawun amarya.
Yi haka ne, ba budurwa ba.
Ba budurwa ba, amma in ka gaya ma ango ka ce yawun amarya, yawun bakin amarya yana ƙara kaifin hadda, ai ka yi gyara.
Wannan gaskiya.
Amma wannan wuta da fetur ka haɗa, ka ce wa yawun bakin budurwa kana gaya ma samari yana ƙara kaifin hadda. To yanzu kai alga ta malam, saboda Allah, yaran nan ga su a sakandare, ga 'yan matan nan, ga samari, kuma duka makaranta suke yi. Bari ku ji magana.
Eh, kwalba za su ringa to.
Eh, bari ka ji magana.
Yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Ba ku yarda ba ko? Yawun budurwa, yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda.
Jama'a, ku saurari haɗarin wannan magana. Ba fa cewa aka yi ba wai ango ake gaya ma yawun bakin amarya ba fa, a'a, samari wa ake ba wannan labarin, ga sunan suna dariya suna shewa, aka ce musu yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. To wani tambayar da zan yi, shin ita wannan budurwa ka kawo ta gidanka? Ko dai na 'yan mata haka na cikin gari?
Gina haka yake ne.
Eh? Ga kwalba za ta towa musu koko ya za a yi? Ni ina son in gane da yadda abin yake. Eh? Yanzu wannan kai kana karanta da al'umma ne, ka tara samari kana gaya musu yawun bakin budurwa. Ai Allah raba mu da budurwa da babban riga. Kai, a'udhu billahi.